This is issues regarding contributions na monthly. Agenda mu ta gaba shine orphanage contribution issues and financial reports from the financial secretary. Which one do we go first?
And we should go for the orphanage contribution.
Orphanage contribution first, say financial report from the financial secretary.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. Very sorry kana ce na cika surutu. Yanayi ne ya bada haka. Ku kuka dora man nauyi. Ina zaman zama na kuka dora man nauyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. Muna godiya ga Allah da ya bamu dama ta tunani da kuma amincewa da orphanage contribution a matsayin another project da zai shigo a cikin Gusoba 08 kuma ya ci gaba da existing insha Allah ta'ala. Mun yi tunanin bullo da wannan contribution din ne, kowa ya sani, saboda waɗansu bayan Allah da Allah ya marasuwa daga cikinmu. Mun sani babu wanda zai yi buri ko kuma wanda ke son ya mutu, halayya ta ɗan adam. Manzo Allah sallama ya ce la yatamanna yanna ahadakum al-maut, ko kada wanda ya burin mutuwa. So amma wannan bayan Allah ba da san su ba, Allah ya anshi rayuwarsu. Especially in kana jin scenario ma rasuwarsu, za ka ga irin it was like unfortunate death. Shi Jamilu Aljanu an ce masallaci ya to sallar la'asar, mota ta kuce ta buge shi. Wataƙila gida ya hito, ko ƙila abinci zai ci, ko ya ce matar shi bari in zo, ko ɗan shi na kuka ya ce bari in dawo, sai a zo a ce maki Allah ya mashi rasuwa. Come to think of this, come to think of this, mai tsage soja ne, wanda mun sani a shari'a duk wanda ya mutu wurin yaƙi ko wurin neman halalin shi ana kaddara shi a matsayin wanda ya mutu shahada. Ko ba haka ba? So irin haka Allah su ta'ala ya kaddara musu mutuwa da sauransu. Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya yahe musu, Allah ya zama gata ga iyalinsu, Allah ya zama jigo ga iyalinsu. To wannan shine dalilin da ya sa muka ce bari a kirkiri orphanage contribution. Wannan orphanage contribution din insha Allah ta'ala za a buɗe mashi account nashi mai zaman kanshi, kuma duk wanda zai contribute zai dinga sa a wannan account din. And insha Allah ta'ala each and every Ramadan za a yi magana da al'umma akan yaya za a yi wurin taimaka musu, ɗinki ne ko mene, duk dai abin da ya kamata a yi musu. Sannan za mu sanya wakilai daga wa'annan garuruwan na wa'annan mutanen don su dinga ba mu situation report akan wani hali yaran nan suke, ya karatunsu yake, ya yanayin suturarsu take, ya yanayin abincinsu yake. Kamar yadda na ce, wallahi azum ko ba orphanage, in za mu contribute to 500 in a single month, yana yi masa hidimar da za su sa su farin ciki har ƙarshen shekara wallahi. Ko ba haka ba? So wannan shine game da orphanage contribution. Amma abin da muke da shi a ƙasa wanda mun kasa kai ƙarshen shi a EXCO level, muka ce mu bari sai mun zo da shi gaban al'umma don a tattauna, shine mun gabatar da bincike wa iyalan wa'annan mutanen. A ƙarshen bincikenmu mun samu cewa Jamilu Aljanu kaɗai ya rasu ya bar yara ƙwara uku. An turo mana hoton shi da hoton yaran da kuma iyalin shi. Sannan kuma an ba mu situation report na yaran, don wanda muka sa ma har ya je ya tattauna da kakansu, ma'ana mahaifin Jamilu Aljanu. Shi kuma marigayi Mai Tsage, Allah ya kaddare bai da yara. Sai kuma akwai wanda ya rasu nan cikin garin Gusau, Moses ko? Yana da yara? To kai ka zo da maganar ka bincika mana, ka fahimta? Ya attendance kan. Eh, shine Aljanu ai. Eh? Yawa, Aminu Lawal Khalid ko? Yawa, shi ma Aminu Lawal Khalid, bisa binciken da muka yi, matan da Allah ya kaddara ya aura bajawara ce, yaran da ta zo da su na tsohon mijinta ne ba nashi ba. An fahimta? So shi yasa ba mu sa shi cikin lissafi ba. Amma dai so far at hand wanda muke da shi wanda yake da iyali shine Jamilu Aljannu. To mun yi ta betin a tsakaninmu.
Akan cewa yaya za a yi, za a ba su kuɗin da aka tara ne ga baki ɗaya, ko za a ba su wani abu wani abu, a diba wasu daga cikin gajiyayyu cikin mu a taimaka musu. To, from my own perception, na faɗi na ce hakan ba zai yiwu ba. Dalili kuwa shine kuɗi ne aka haɗa in the name of marayu, so I see no reason why da za a karkatar da su zuwa wani al'amari. Ko da kuma marayun nan ba su da yawa, in ba ya ba su kuɗin nan gaba ɗaya, a ba su wani abu, saura a ajiye a asusu, in Allah ya kai mu next year sai a ba da. Wasu kuma suka ce a'a, tun da dai har an amince kuma za a ci gaba da contributing, a ba su, a ba gajiyayyu. Na ce to, haƙƙi ne na al'umma, a bari a kawo wannan magana gaban 'yan uwa a tattauna ta. Jama'a, menene ra'ayinku? Masu bismillah.
Daɗi sosai da yadda muka yi sacrificing time namu na halarta wannan meeting mai albarka. Na farko zan fara da yaba ma committees namu, musamman wayannan jagororin namu, akan yadda suke ta ƙoƙarin hita da shige wurin al'amuranmu, kuma muna godiya sosai. A wannan gaba ta kuɗin da aka hada na marayu, ina son in reminding in kanmu cewa duk wannan abun dai asalin heading na shine taimako. Kowa mu muna neman taimako. Akwai wanda riga kawai ce. Ni yanzu in kun ka bincika, ₦500 ɗaya garin, wallahi wallahi. Kuma ba wai zancen akwai su wani ko haka, gaskiyar magana. Sannan abun da ya haɗa mu nan wurin shine old boy wa once student a wannan makarantar. Kan mu manta akwai malamanmu. Wannan makarantar gwamnati ta, kuma mu 'yan jiha ne, kuma jiha ta taimake mu ƙara karatunmu. Amma gama manta da malamanmu wayanda su suka yi training mu. Har yanzu in ka kula, akwai wanda set biyu gare shi ga shekara. Akwai wayanda suna da yara, suna da iyali, duk suna neman taimakon mu. Duk dalilin wannan dai shine taimakekeniya ce ta juna da kuma makaranta da gwamnati. Ni ina tunanin dan an ɗauki kuɗin da aka haɗa domin marayu an taimaka ma mu karan kanmu. Akwai su da yawa wanda na ƙasa su ne gajiyayyu ne cikinmu, ba don mun yi su komi ba, Allah ya yi musu wannan tsarin, kuma su ma an taimake su, taimakon juna ne. Akwai wayanda tun da aka tun since from inception na makarantar nan malumai ne, kuma har yanzu suna nan. Amma in ka kalli rigar su sai ka yi questioning, shin wai wannan me roman karantarwa a jiha? So shawara ta a nan shine abun da ya fi a'ala shine mu taimaki junanmu, mu fara da junanmu, mu fara da junanmu first. Yau ba zai yiwu a ce cikinmu wani yana fama da yunwa, wani yana fama da matsaloli na makarantar yaran shi ko wani abu. The door is open for all of us. Babu wanda ya san abin da ke cikin zukatanmu. Akwai wanda yana da yara, amma yadda yake kai su makaranta ma struggling yake yi. Kuma mafi yawa cikinmu wasu sun sani. Ba laihi ba ne don kayi raising wannan motion cikin before the committee a taimake ka, saboda shine amfaninmu. That's one. The second part shine na malaman su ma akwai su, muna iya nemo su ɗaya bayan ɗaya mu ɗan tattaimake su da abun da Allah. Wallahi wannan makarantar ta gwamnati ce, don mun taimake ta ba wani impact da muka yi a rayuwarmu. Amma mu karan kanmu in muka taimaki kanmu sai mun yi jin daɗin taimakon da muka yi. Marayu dole ne a taimake su. Dan an ɗauki kuɗin marayi yanzu misali ka ce an yi raising wasu some reasonable number na kuɗi amount, to ina da kyau don an taimake su kuma an ɗauko cikin su an taimaka ma wasu. Ni fa har yanzu abu da nake kallo yau shine wato zamantakewar mu, maganan gaskiya, is very poor, in the sense that za mu ga junanmu amma sai wani girman kai ya shigo mana. Wannan bai dace ba. Abun da ya haɗa mu lokacin da muka haɗu, babu wanda ya san zai iya sa rigar 10,000, kuma babu wanda ya san yau abincin gidan shi zai buwaye shi. To amma kuma an cimma wani level wanda ya kamata a ce muna da hankali, Mun cimma wani level wanda ya kamata a ce mu dinga ne. Dan ka ga dan uwanka ka mishi, it doesn't matter shi ya fara ganin ka ko kuma ka fara ganin shi. Amma what is more painful shine ka ga mutum wanda ka sani ya ganka ya ɗaga kafa kawai ta shi. Bai dace ba wannan. Wallahi ba wayewa ba ce ba. Oga, bari ka ji, ai garan ai magana guda gaba ɗaya. Ka fahimce ne? Ni in a nutshell, why nake bringing wannan matter in, oga? Duka dalilin wannan shine taimako. Mu taimaki junanmu kawai, regardless. Wannan kuɗi ana, akwai mutane da we can mention na don kun ga mutum da wai riga mai kyau ko wani abu, wallahi ba. To ga kawai da Allah a taimaki kowa, wannan da shine ala insha Allah. Mun gode.
Issue ɗin da aka bijiro da shi na asusu na marayu da asusun marayu da wannan ƙungiya ta samar domin taimakon marayu daga cikinmu. Gaskiya a taƙaice kusan duk abin da zan haɗi kamar irin shi ne Didi ya shiga cikin zuciyata. I'm sorry to say, at local level na All the Boys na da muke da shi na Kwatarkwashi, muna da irin wannan tsarin na taimakon marayu, wanda farkon abin ma mata ne daga cikin waɗanda muka yi firamare da shi suka zo da tunanin, wanda kamar yadda ya faɗi, asali akwai classmate ɗin waɗanda sun yi aure, musamman mata, sun rasu sun bar ɗaya, mazajensu kuma ba su da ƙarfi. Don haka kawai sai aka ga to ya dace a ce an kula da karatunsu, ɗan uniform da sauran abubuwa. Daga ciki kuma muka ɗiba, kamar yadda ya bada misali, akwai malamai waɗanda su suka koya mana ABCD, sai malami ya riƙa yatsan kai ya zana maka A ga ƙasa. Amma wallahi in ka ga riga ta yi, ƙila tun wanda ya karantar da kai da ita ce har yanzu bai ƙara kala 10 ko 20. Tun daga shekara 20 da ya karantar da kai firamare, kayan da ya canza sabbi ba su yi kala 20 ba, duk da za a tattare su. To su ma muka dibi waɗannan, akwai wata sallah da aka ɗan yi ma wasu ɗinkuna, azumi ya zo aka sai gero, kayan azumi dai aka kai ma waɗannan malaman. Sannan akwai daga cikinsu waɗanda suna su sun karantar da mu, amma yanzu ga ɗayansu nan walakance, ba Arabiya ba boko. Su ma aka dibe daga cikinsu waɗannan malaman, aka ɗauko ɗayan nan nasu, aka je aka kai su islamiyya ta hafiz, ta hadda Alƙur'ani, wadda za a biya ma ƙila 500 ko 1000 ga wata. Duk wannan cikin wannan asusun na marayu. Ina son in gai cewa dai ba don an kira shi da asusun marayu ba a ce dole sai an yi aikin marayun. Kamar yanzu an ce marayun kila guda uku ne misali, to amma akwai mabukata waɗanda akwai marayan da wallahi ya yi na gata kila ni, saboda yana da masu ɗaukar ɗawainiya ta yan uwan baba ne da sauransu misali. To a taƙaice dai ni shawarar da nake bayarwa, babu laifi cikin kuɗin asusun nan da aka tara na marayu a dibi mabukata daga cikinmu. Alkurani ma cewa ya wal aqrabina, cewa a fara da na kusa kusa misali, sannan a je nesa. Eh, no. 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 Don haka a fara a dibi cikin waɗanda suke da rauni, kamar da aka yi bayani, waɗanda suke da rauni wallahi mun san su. Duk misalan da Didi ya baya haka suke. Akwai waɗanda da an ce ka faɗi za ka faɗi. Don Allah a diba daga cikin mu, amfani da asusun nan a taimake mabukata daga cikinmu da marayun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da Allah al'umma, tunda babu lokaci, da Allah duk wanda zai yi magana, da Allah ba tare da ba da misalai ba ko references, duk mun san su. Muna so mu ji ra'ayi ne kawai, shin a taimaki wa'yansu tare da marayu ko marayu kawai? Simple. A sai za ra'ayi ne naka ai za a generalize. Muna son mu san mahanga ta shari'a ne ga al'amari.
Ko ba haka ba? A yi haƙuri. Abin da ya sami ka kawo abun nan da ba
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Amfani mu. A gurguje, bisa ga wannan maudu'i ko kuma wannan ajanda da aka zo da ita, shawara ce gare ni zuwa guda biyu. Komai duk abin da za a yi yana da kyau a kasance menene manufa, kuma me ake so a achieving, me target. A wannan manufa da aka ɗauka ta farko, an ce marayu. To idan har za a sauya abun zuwa ga taimakon kanmu da kanmu da kuma taimakon malamanmu, to yana da kyau sai a reframing ɗin wannan manuhot, cewa yanzu an ƙara daga kwamitin marayu zuwa kwamitin marayu da masu rauni daga cikinmu. Idan aka yi wannan, an samu manufa kenan, kuma an sai na aka dosa na taimako ga baki ɗaya. Sannan abu na biyu da zaka so in ba da shawara shine akan abin da ya shafi malaman. Idan Allah ya sa ta zo, kamin a kai ga su malaman, a duba daga cikinsu su wane ne suka rasu daga cikinsu, a duba iyalansu, saboda shi wanda ya riga ya tafi, ko da akwai wanda za su taimake su, ko da akwai wanda za su taimake su, muna kyauta zaton cewa Taimako daga gare mu, insha Allah zai taimaka a wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. To, abunda mutane suke ta magana, gaskiya mun ji daɗi, kuma muna alfahari da ku, kuma muna alfahari da irin abubuwan da ake yi, ko ba haka ba? Ni ina ga opinion ɗin cewa tunda an tara wa'annan kuɗin saboda marayu kawai, for the first time, wa'annan kuɗin da aka tara a marayu aiki da su, don mu tsarkake niyoyinmu gaba ɗaya, saboda maraya, wallahi za mu yi tawassuli da wannan. Inda mu yi don Allah, wallahi Allah zai kai mu aljanna ba tare da komi ba. Saboda haka ni dai ra'ayina a marayu aiki da su.
To, Allah ya saka da alkhairi. A jama'a, to cut it short, kada mu yawa, let me conclude, please. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Conclusively har yanzu Assalamu alaikum wa rahmatullah. Please, one house. Gausi, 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 Gausi. Jama'a, kamar yadda kuka ji Malam Okashi ya yi magana da Gausi. Tsakani da Allah, wannan dalilin shi yasa ni ma tun a EXCO level na bijiro da cewa ba za a ba da kuɗin nan ba wa wasu ba marayu ba. Amma a bisa shawarwarin da aka yi, don Allah idan akwai mai masaniya ta shari'a ya gaya mana. Mu dai mun sani duk wanda ya sa kuɗi ya sa ne don a ba ma marayu. Ya halatta a ibe su a ba wasu for now? Tambayan mu kenan. Idan ya halatta, walillahi alhamdu, za mu yi. In bai halatta ba, za a yi marayu hidima da wannan kuɗin. Ƙarshe, next time za a yi reframing suna daga ƙungiyar marayu da taimakon wasu, sai ya zama to ana sa contribution din not only for marayu, hada wa'yansu wa'anda suke buƙatar agaji daga cikinmu da malamanmu. Wannan shine tunanina, amma ya kuka gani? To, an yadda kuɗin marayu na marayu ne. To, daga yanzu jama'a ku shaida na manzo. Bismillah. A ansa zai ba mu ta tambayar da muka yi. Ansa zai ba mu. Ya halatta ko bai halatta ba? Assalamu alaikum. Zakiru, bismillah, ka zanna. Jama'a, conclusively, ga Malam Abubakar Bello na wurin, cikin account ɗin shi aka tara kuɗin marayu. Za ku ji daga bakin shi nawa ne aka tara, nawa ne kuɗin marayu.
Kamar 89,000 ne.
Kana gani ba, nawa ne?
89.
To jama'a, kun ji account ɗin marayu. Assalamu alaikum. Account, take note, secretary, take note. Account ɗin marayu muna da ₦89,000. Jama'a, za a ja layi daga ₦89,000. Duk abin da ya shigo daga baya na marayu za a yi amfani da shi ba ga marayu ba kaɗai. Za a yi amfani da shi har da waɗansu daga cikin gajiyayyu cikinmu da wanda suka cancanta a taimaka musu harkar rashin lahiya ko wani abu. Jama'a, mun yadda, walillahi alhamdu. Sai magana ta gaba, marayun nan su uku ne, domin waɗanda suka rasu. Malam Zani Ladan, bismillah, zai muku bayani da shi ya ci yaron kwamitin marayu. Bismillah, bismillah.
Alaka da Premier Road, mun san marigayi Aminu Lawal Khalid. Aminu Lawal Khalid ko da ya aure baiwa Allah shi da ɗiyanta ta zo. Ta zo da yara sun kai guda uku. So gidan shi da nake zuwa, na yi tunanin cewa yaran shi ne. Daga baya da wannan neman taimako ya taso, na yi magana da ƙanan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ya shaida mun cewa ai ɗiyan dama tun asali ba nashi ba ne. Ban sani ba, ban fasi kila yana iya sanin da haka, mu ma yana iya sanin haka, ga kuma Malam Abdulrahman Baba. Su wanda Allah ya marsuwa daga nan baya soja, shi ma yana da auren shi, ashe babu karuwa ta haihuwa. In fact, na yi magana da Abubakar Mafara, ya tabbata min da cewa ko juna biyu babu. So iya dai ɗan binciken da muka yi shine marigayi ɗan Jangebe Aljannu shi ɗai ya bar yara guda uku. Kuma alhamdulillahi, da sahalewar ƙungiya kuma ba da sahalewar ƙungiya ba, wani ɗan ƙungiya ya ba da shawara a kan yadda ya kamata a yi ga dukiyar ta marayu, domin shi yana da wani ilimi wanda ba mu da shi game da tafiyar da harkar marayu, ko ba gaskiya ba? So a yi haƙuri, na zo latti, ban san kila farkon jawabin shugaba ba. Abun da kenan shine, gaskiya wasu daga cikin shugabanni sun ba da shawarar cewa ya kamata a inganta rayuwar yaran nan da Jamilu Aljannu ya bari ta hanyar ilimi, wanda ya nuna cewa ya kamata ce ƙungiya kacokan ta ɗauke nauyin karatunsu har illa ma sha'a. Kuma bakin gwargwado, ni na sani, ku kun sani, mutum ɗaya cikinmu yana iya ɗaukar nauyinsu gaba ɗaya, balle a ce gaba ɗaya hannu da yawa. Insha Allahu za mu iya, har na birni wallahi. Abun da kenan shine, wani ba da nesa ba, Malam Abdulrahman Baba ya kawo hanya ta ɗaukar nauyin yaran nan, domin jiya mun zauna mun tattauna, kuma ya ba mu, mun gaya mashi damuwanmu, kuma ya gaya muna mafita ga damuwan nan tamu. Abun da muka yi da shi shine, shi yana mu'amala da ƙungiyoyi masu taimaka ma marayu har kai masters. Akwai 'yan Najeriya, akwai wanda ba 'yan Najeriya ba ƙungiyoyin. So ya ba da shawarar cewa mu at Gusoba level mu fara yin wani abu a kai. Sannan ya faɗa mana cewa ya kamata a ce abun da aka gare mu a yi ma yaran nan rajista ta makaranta. Akwai part-part yadda suke biya. Insha Allahu ya ce zai yi ƙoƙari ya ga wata rana ko ƙatar ta kama yaro ya karatu, ya te yayo ƙarƙashin kulawa ta wani charity organization na marayu. Wannan ci gaba ne ba ƙarami ba gaskiya. So wannan shi an matsayar da mu hakai. Sannan kuma shugaba ya yi magana akan cewa ko ya kamata a taɓa kuɗin marayu a yi wani abu wanda ba na maraya ba. Sanin kowa ne, da Hausa ma akwai abin da ake ce kahi maraya, ko ba gaskiya ba? Wani iyayen shi suna raye, amma jin daɗin da wani maraya ke yi, tsakani da Allah baya yin shi. Kuma su suka fi yawa a society mu yanzu, ko ba gaskiya ba? So su kansu, wani daga cikinmu ya ba da shawarar cewa ya kamata a ce an kula da ire-iren waɗannan mutane. Wannan kafi maraya ɗin gaskiya abun taimako ne sosai. Kalma ce da Bahaushe yake nuni da wanda misali yana raye amma dai akwai 'yar gajiyawa. Nan duk Hausawa muke. So wannan shine matsayar da mu muka kai, insha Allahu, cewa ƙungiya ta Gusoba, in Allah ya yarda, bakin gwargwado za ta ɗauki nauyin karatun yaran nan, tunda har su uku ne. Da farko mun yi tunanin a ɗan ɗauki abu a ba su, sai ya ba da shawarar cewa in an ɗauki abu an ba su yau, an ba su gobe, still ba shi ba ne ƙarshe. Amma ya za a taimaki yaran nan wata rana su ma su iya zama da kansu? Shi yasa ya kawo wannan shawarar. Wallahi ya nuna mani forms na Qatar masters ana cikawa. Kuma tsakani da Allah, duk wanda aka ma wannan bayanin zai ji daɗi. Wallahi ko ni da uwayena suke raye aka aza ni akan wani skeli, zan ji daɗi. Akwai skelin da za a aza ka duk bayan wata 3, that is quarter na shekara, za ka samu benefit na not less than 200,000. Kuma ƙungiyoyi na waje suke ɗaukan nauyi, ba mu na ƙungiyoyinmu na gida ba. So ina tunanin insha Allahu, in dai Allah ya ara mana lokaci da haɗin kan kowa da kowa, insha Allahu yaro uku dai za mu iya taking care of in Allah ya yarda, kafin Allah ya ara mana rana, wata rana a ce an wuce wurin. Sannan Kila akwai wani bayani wanda za ku iya ji daga bakin shi wanda zai kula da al'amarin na marayu. Don mu insha Allahu mun yanke shawara, insha Allahu Malam Abdurrahman Baba zai ci gaba da kula da al'amarin marayu duk daga yanzu har wani lokaci. In dai maraya ne a Gusoba, insha Allahu zai ci gaba da al'amari ne. Ba a Gusoba ba, ko a unguwarku kake da maraya, insha Allahu zai iya taimakawa. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum rahma. Bari in dan takaita abin da Zayano ya ce in a nutshell, kuma dan ƙara bayani. Ok to, wa alaikum salam wa rahma. Dangane da abin da ya shafi sha'ani na su wayannan marayu da kuma aka fara, don kusan ko da aka ba mu abin nan na excos, gaskiya da yawan wasu abubuwa in ana tattaunawa ba na kan sa baki ba, saboda duk abin da baka da hibra a kai bai kamata ka yi saurin tsoma baki a ciki ba. Amma tun da aka yi raising motion kan sha'anin abin da ya danganci taimaka ma marayu, na kusan shekara 10 zan ce ina aiki da mabambantan NGOs kan sha'anin abin da ya danganci taimaka ma, akwai orphanage zalla, akwai kuma orphans and vulnerables da marayu kawai, akwai kuma marayu da masu matuƙar gajiyawa, masu matuƙar gajiyawa. Akwai abin da iya marayu ne kawai, komai gajiyawa mutum ba za a sa shi cikin wannan ba, ko da wasa ba za a sa shi, saboda an ce abun nan is solely for marayu. So abin da nake ba da shawara a nan, mun yi shawara, ko in ce mun yi meeting akan marayu da ake da mabambanta, binciko waɗanda Allah ya yi ma wafati cikinmu, a ga 'ya'yan da suka bari, a ga taimakon da za mu ba su a matsayin mun rayu tare da iyayensu wasu shekaru baya. Allah ya ɗauki rayuwarsu, mu muna nan cikinmu ba a san mai riga ba. Yau duk wanda yake ji a ran shi lallai in ya tahi akwai mai kula mishi da bayan shi, kai ba wai ko matarka yau a ce kana da yaƙinin tana kula ma da bayanka, za ka ji kamar baka da wani fargaba ga ka mutu, sai dai ka bauta ma Allah. So wannan yana ƙara yaƙini da natsuwa a rai. So shi yasa da muka zo da aka zo kan wannan magana, sai yake cewa tunda an ga marayun nan iya ƙwara uku ne kawai muke da, bayan duk an gama bincikawa, ina ba da shawara abin da ya dace, babu wata kyauta da uba ma zai ba ɗan shi da ta wuce ba shi ilimi mai kyau, da ta wuce ba shi ilimi mai kyau. So tunda an tara kuɗin nan domin gudanar da marayu ne, a yi forming committee, yamu yamu mu tsara duk hanyoyin da muka saba bi. Wa'ancan zan ba su bayani, su kwamitin zan ba su bayanin ga hanyoyin da ake bi domin a tabbatar da audit mai kyau, saboda sha'ani na kuɗi yana da wahala, sha'ani na kuɗi yana da wahala. Ga aikin Allah, ga kuɗi, sai ka ga mutum ya ɗan ruɗi. Yawwa, na ce to duk hanyar da ya kamata a bi domin gudanar da al'amuran nan, kuma a ga cewa an inganta rayuwar yaran nan ta hanyar alal aƙalla ba su karatu mai kyau. Mun dai sanya da public school suke yanzu, ko science nan da muke ciki ba tana kamar yadda take 2008 ba ne. So mafi yawa inda kana son ka sa ɗanka ya ɗan yi karatu ko ya yake, to sai dai ka ɗan kai shi private school ko yaya ne. Bari in gama bayani ko? Ka ɗan kai shi private school. So ya za a ɗauki nauyin yaran nan a kai su 'yan private school haka, ko wani a ɗan cire mai package cikin wannan kuɗin da zai ɗan kula da uniform ɗi ne, kuma ya zamanto akwai contact, wannan kwamitin yana da contact da makarantar nan, ana bibiya da karatun yake. Duk lokaci a yi uploading results ɗin yaran nan, ana ganin progress ɗinsu ga waɗanda suka yi contributing, suka yi ɗaukar nauyinsu, zai ƙarfafa gwiwa da sauransu. So shawarar da na ba su kenan, na ce dangane da abin da ya shahi marayu kenan, mafi ƙarfin gudunmuwar da za mu ba su, ga duk wanda ya advancing karatun shi nan cikinmu ya san mafi ƙarfin gudunmuwar da za ka ba yaro, ko ɗanka ne ko na cikinka, bare maraya, shine ka bashi ilimi mai kyau. Ga sallah ka bashi 5,000 an kashe, sai next sallah wata shekara za ka bashi 5,000. Eh? Wannan bai yi kamar ka bashi ilimi mai inganci ba. Ba a hana a yi irin wannan ba, amma kuma in aka ba da wannan kamar yahi, amma mai a zo da shi gaban jama'a da su za su yi gudunmuwan nan, su za su ba da taimakon nan, su duba in sun ga kamato haka, su naɗa kwamiti a ba su shawarwari domin gudanar da al'amarin nan. Wata rana yaran nan su tashi su yi bugun gaba da cewa lallai abokan mahaifinsu sun ɗauki nauyin rayuwarsu ta inganta. Shine, insha Allah.
Kowa da ya ba da. Amma a gurguje, ko in ce conclusively, ga maganganun da shi Zayanu Ladan ya yi da shi Malam Abrahaman Baba, ina iya cewa daga ƙarshe mun amince 89,000 naira za a yi ma wannan marayun amfani da su ta hanyar sa su makaranta da sauransu. Saboda haka Malam Abdulrahman Baba shine chairman na wannan kwamiti ɗin, don uban marayu ne. I'm coming.
Uban marayu ne. Muna da wakili daga can Jangebin wanda ya turo mana hoton marigayi Aljanu da iyalin shi da yaran shi. Saboda haka za a yi connecting da shi da kuma wani wanda shi Malam Abraman din ya san shi a can Jangebin. Su biyu za a ɗora musu nauyin kula da karatun yaran nan. Duk abin da suke buƙata za a ɗauka cikin wannan kuɗin za a yi masu. Duk abin da a sauran bayani, insha Allah za mu yi update ɗinku a group ko kuma kayan Allah kai mu wata shekara. An fahimci wannan ko? Sannan kuma abu na biyu, sakatare, take note, daga yau ba orphanage contribution sunan group ba, orphanage and vulnerables. Ya koma orphanage and vulnerable. Saboda haka duk wanda ya saka gudunmuwar shi a ciki ya sani ba lalle ba ne sai marayu. Za a iya taimakon ɗan uwan shi, watakila ma yana iya samun taimako ciki, ko ba haka ba? To insha Allah ta'ala ya koma. Ba da ɓata lokaci ba, za mu tafi ajanda ta gaba. Malam Abraham ya yi magana kan kwamiti, na ɗan tsallake ta. Kwamitin da za a sa su kula da marayu, ban son ya kasance an ce an sa su kuma kila mu nan muna elapsing, a ce su ma sun yi elapsing. Ya kamata akwai kwamitotan da ya kamata a ce su wa'annan they will continue existing, ko ba haka ba? Saboda haka za a tsaya a yi tunani, mutanen da aka san suna iyawa a sa su. Idan aka sa su, su yi haƙuri su zamanto shugabanni ne, aikin Allah ne, su dinga kula da shi har sanda Allah ta'ala ya aiko da ya kawo abin da zai kawo na ƙarshen rayuwa misali, ko ba haka ba? Me ya shawara ka?
Kamar yadda ake magana akan ɗaukar nauyin waɗannan marayun, tambayar da nake so yi a nan ita ce, kamar misali yanzu an ɗauki nauyin yaro, an ce ga wanda za su ba shi kulawa a tabbatar da zuwan shi makaranta. To wani tanadi aka yi ma mahaifiyar yaran nan? Domin yanzu idan let's assume an ce kai da wannan da wannan da ni, mu biyar za mu kula da zuwa makarantar yaron nan. To ku sani fa akwai cin abincinsu na safe, akwai rana, akwai dare, akwai wasu lalurori. Dole ne a yi tunanin uwan nan menene aka yi mata tanadin da za ta iya riƙe su, ta tabbatar da cewa sun ci da safe ta tura su makaranta, sun dawo ta tura su makarantar islamiyya. Domin duk abin da kun ka yi, idan ya zamanto cewa mahaifiyarsu tana da ƙaramin ƙarhi na kula da abin da za su ci da sauransu, to zai zamanto cewa ana tufka kuma ana walwala. Wannan shine abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, mun ji tambayar shi. A duk da bai gabatar da sunan shi ba da kanshi, duk da akwai to that wannan is very open. Mun riga mun sani ba mu ne muke da haƙƙi akan yaran nan ba, taimako za mu yi. Ko ba haka ba? Uwar yariyan nan ma tana yin aure. Ko ba haka ba? Sannan kuma na biyu, kakanni da dangin yaran nan suna nan, ko ba haka ba? Saurara, a saurara. Kakanni da ƙannan uba da yayyan uba da dangin yaran nan suna nan. Yana ma yiwuwa ƙila yaran nan suna da gatan da duk ana abu ana yi su kawai ƙara masu za mu yi. Ko ba haka ba? To a ƙarƙashin wannan tambayar taka, mu namu za mu ba da gudunmuwa, kuma wakilan da muka sa za mu sa su tabbatar da yaran nan suna zuwa makaranta akai akai. Shikenan, magana abincinta, wa iyayenta suna nan, ƙila ma ta yi aure, ƙila ma rage. An fahimta? An fahimta? Ina ganin wannan is okay. Sai agenda, bismillah. Da alkhairi. A wannan agenda ta orphanage contribution ta zo ƙarshe. Insha Allah ta'ala our next agenda, secretary.
Na'am. To masha Allah.